Ranar 16 ga watan 12 na shekara ta 2022, da misalin ƙarfe 2 na rana, wani mai suna Alhaji Bamuwa Umara, ɗan kimanin shekaru 62 da ke garin Shika, ƙaramar hukumar Sabon Gari a jihar Kaduna, ya zo wajen 'yan sanda a nan hedikwatar 'yan sanda da ke Bompai, ofis ɗin masu binciken ɓangaren garkuwa da mutane, wato OC anti-kidnapping, inda ya samu shugaban wannan ofis mai suna Aliyu Muhammad, sufritandan na 'yan sanda, ya nemi ya kawo cin hanci na miliyan 1 ya bashi akan cewa a saki ɗan uwansa mai suna Yusuf Ibrahim, ɗan kimanin shekaru 27, wanda aka kama shi wato da zargi na garkuwa da mutane. A shi Yusuf Ibrahim ya kasance ɗan garin Ɗan Jibga, ƙaramar hukumar Tsafe a jihar Zamfara. Abin da ya faru, Yusuf Ibrahim an kama shi ne 'yan sandanmu na kankace kwabo, wato Operation Restore Peace, a ƙarƙashin jagorancin DPO na Rijiyar Zaki, CSP Usman Abdullahi, sun samu rahoto daga wani direba akan cewa ya ga wani mutum a tasha ta Rijiyar Zaki, yana zargin cewa mutumin nan yana ɗaya daga cikin waɗanda suka yi garkuwa da shi akan titi daga Kano ya tafi kan hanya daga Funtuwa zuwa Gusau, inda ba a sake shi ba bayan an yi garkuwa da shi sai da 'yan uwansa suka biya kuɗi naira 500,000. Daga binciken farko, wannan wanda aka kama ya tabbatar da cewa da shi aka yi garkuwa da wannan direba. Haka zalika ya sanarwa da 'yan sanda cewa shi fa an yi garkuwa da shi da dama a cikin wannan daji, wanda a ƙauyukan Sheme, 'Yankara, Faskari da kuma Kuceri da ke jihohin Katsina da Zamfara. Haka zalika ya tabbatar da cewa waɗanda suka yi garkuwa da su sun kashe mutane sun kai 10 wanda ba a kawo kuɗin fansa ba, wanda shi da kansa ma shi kaɗai ya kashe mutum biyu. Yanzu haka dai kwamishinan 'yan sanda ya ba da umarni da zarar an kammala bincike za a gurfanar da su biyun gaba ɗaya a gaban kotu domin a musu hukunci. Mai girma kwamishinan 'yan sanda na jihar Kano, CP Mamman Dauda PSC Daga, yana ƙara godiya ga al'ummar jihar Kano gaba ɗaya, sauran shugabanni na tsaro da masu ba da tsaro a jihar Kano, abokanan aikinmu 'yan jarida, 'yan bijilanti da kuma masu taimaka mana ganin cewa an ƙara gyara alaƙa tsakanin al'umma da 'yan sanda na addu'o'i da kuke yi, taimako da kuke ba 'yan sanda a kowane.